مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ملے رحمتوں کی عطا میرے مولا۔ محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن
Jikoki na gaba ɗaya kar mai bautan gumaka. Kaga ya samu mutunci da daraja. Allah ya ce na maka alƙawari jikokinka da 'ya'yanka ba wanda zai ratse, amma ka sani la yalanu ahadiyaz zalimin, a cikin su azzalimai alƙawari na ba zai shafe su ba. Kaga an toge. Amma manzon Allah bai roƙa ba, sai Allah ce innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirukum tadhira, tahhirukum tadhira. Bai roƙa ba, Allah ya ce mashi da kai da 'ya'yan gidanka gaba ɗaya na tsarkake ku, babu baku da matsala a filin alkiyama. Na biyu, Annabi Ibrahim shi ya roƙi Ubangiji lokacin da aka jefa shi a cikin wuta na maruzu da zai ƙona shi, da kan shi ya roƙi Ubangiji hasbiyallahu wa ni'mal wakil, da kan shi ya faɗa hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Amma manzon Allah ba sai Allah ce ba sai ka faɗa ba, sai ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Allah ya isa maka. Shi Annabi Ibrahim shi da kanshi ya ce Allah ya isa, amma manzon Allah, Allah ce ni ne Allah ya isa na maka, Allah ya isa, ba shi ya faɗa ba. Annabi Ibrahim da kanshi ya ce inni zahibun ila rabbi, ni mai tafiya ce da kafa har zuwa wajen Ubangiji na, da kafa yake tafiya. Amma manzon Allah ba da shi ba, Allah ya ce ni zan kai ka wajen Allah. Subhanallazi asari bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Manzon Allah, Allah ya ce ni na tafi da kai wajen Allah, in ji Allah, ni na kai ka wajen Allah. Annabi Ibrahim kuma da kafan shi wajen Allah, amma manzon Allah ya fi ƙarfin haka, sai ya tafi, Allah ya tafi da shi, ya kai shi da kanshi wajen Allah. Annabi Ibrahim da kanshi Allah ya ce wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi liyakuna minal muqinin. Annabi Ibrahim ya nemi ya ga hoton sama, ya sama take ciki. Allah sai ce ba kai ka shiga ba, amma bari mu ɗauko maka filet a yi majiginta, ɗauko a zuwa nuna maka a duniya ka ga irin yadda sama take. Allah ce wa kazalika nuri, muka nuna wa Ibrahima malakuta samawati wal ardi liyakuna minal muqinina. Amma manzo Allah shi ba a ɗauko mashi hoton sama ba ne, a'a ya wuce nan, an ɗauke shi ne aka kai shi can ɗin. Sun madana wata dalla fa kana qaba qausaini aw adna, can aka kai shi. Sannan Annabi Ibrahim da Allah ya faɗi sunansu da na ma'aiki da na Ibrahim a aya ɗaya, sai ya faɗi Ibrahimu ƙarara, sai ya ɓoye sunan ma'aiki bai faɗa ba. Inna aulan nasu bi Ibrahima, sai ka Ibrahim ƙarara. Lallazina taba'u, ya ce wa hazan nabi, bai ce wa Muhammadin ba, wa hazan nabi, wannan annabi ya fi ƙarfin a kira shi. Sunan duk annabawan Annabi Ibrahim ya kira shi da Allah ya kira da ya wana da inahu an ya Ibrahimu qas sadaqatar ru'yi. Ah, Ibrahim kenan. Amma manzon Allah, Allah ce ba za a kira ka da sunanka ba, ni ban yadda a ce maka ya Muhammadu ba. Shi ma ya ce ya ayyuhar rasulu, ya wannan manzo mai girma, bai ce ya Muhammadu ba. Ya ayyuhan nabi'u, ya wannan annabi mai tarin daraja. Ya ayyuhal mudassiru, ya ayyuhal muzammilu. Ka gani? Amma ce wa nadainahu an ya Ibrahim wa ya Musa ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Su sha Shu'aibu, su ya Ludu, duk aka dinga kiran ya'u. Allah ce duk mai son ya zo min lafiya ya haɗa ni lafiya, kada ya ce ya Muhammadu. Idan kana ce ya Muhammadu, zan ruguza duk abin da kake ciki, duk ibada ka sai na ruguza, fanko za ka zo lahira. Ya gaya wa Abubakar, Ce in kuka saki, ya gaya wa Umaru, ya gaya wa Aliyu, ce in kuka ce mishi ya Muhammadu, zan rushe duk abin da kuka yi, fanko za ku shigo balle yau gairuhum. Amma na ce kar a ce ya Muhammadu, amma na da ku ce mun ya Allahu ne, ku ce mun ya Allahu, ya Latifu, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Muhaiminu, ya Azizu, ya Jabbaru, ya Mutakabbiru, ba laifi, amma kar ka yadda ka ce wa Allah ya Muhammadu, sai ya wargaza sha'anin mutum. Annabi Ibrahim da kanshi gafaran shi ya zama tsammanin yake Allah ya gafarta mashi. Wallazi adama an ya gafara li khadi'ati, ina tsammanin Allah ya gafarta mu. Gafaran ma ke alal jazami li ya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Karshe ma sai Allah ce ranka dai Allah taimake ka, wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Allah taimake ka. Allah bai ke ce Allah taimake ka. Allah yake ce annabi Allah ya taimake ka. Allah da kan yake ce Allah taimake ka, bai taɓa gawa makhluki ba sai shugaba. Annabi Ibrahim ya samu da'atul abrar sayyi'atul muqarrabin tsakanin shi da Ubangiji, amma manzon Allah bai da wannan. Sannan Annabi Ibrahim a matsayin darajar shi a wajen Allah, Khalilur Rahmani, to bai kai manzon Allah ba. An mar wahayi so 50, an yi wa manzon Allah wahayi 124,000. To kaga muka bar Annabi Ibrahim ya isa, mu ɗauko mai daraja ta biyu, Annabi Musa, Kalimu, abokin zancen Allah. Allah ke ta kirara mana shi, minhum man kallama Allah, minhum man kallama Allah. A cikin su ba akwai wanda Allah zance da shi. Wa kallama Allah Musa taklima, wa kallama Allah Musa taklima. Da Musa nan ya nemi ga Allah, da Allah ya ce zo mu gana, za mu yi zance da kai Musa. Amma wa anna Musa 40 lailatan, kwana 40 sai da aka yi mashi bikin. Kamar za ka ga gwamna kai tsaye, in ka kai ga gwamna ba kai tsaye za ka gan shi ba, sai ka samu protocol, ko shugaban kasa sai ka samu protocol ya yadda ya sa maka hannu, an yadda za ka gan shi, amma sai ran 10 ga watan 10 da ƙarfe 10 na safe. 10 tana wucewa baka je ba, an wuce ka kuma watakila kan ka gan shi sai baɗi. In ka je ganin gwamna haka ne, amma da shugaban kasa zai zo gidan gwamnan za a mar haka? Gwamnan ko wanka yake za ga ya fito a guje, ranka ranka, a guje zai fito, ba a alkawari wa shugaban kasa. To manzon Allah shi kwana Musa, sai Allah ya ce wa anna Musa 40 lailatan, mun mashi alkawari zai gana da mu, amma kwana 40, ya ƙara wanki, ya ƙara wanka, ma'ana wanki da wanka, ya ƙara ibada, ya ƙara azumi, ya ƙara abubuwa, ya ƙara ciko, saboda zai haɗu da Ubangiji. Amma manzon Allah da Allah ya nemi ganin shi a sa'ata izin, yana kwanci a Maka a ɗakin shi, kawai sai ga Jibril ya zo, sai ce mishi ka zo, Allah na kiran ka yanzu nan za ku gana. Babu alkawari, ba cewa sai ran kaza, a'a, ka zo yanzu za ku gana. Musa ya zo gana da Ubangiji akan wani dutse Ɗuru Sina'a, akan doron ƙasa a duniya. Manzo Allah sai aka raba shi da wannan kaunin gaba ɗaya, aka ɗaga shi aka kai shi can saman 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 sama, can suka gana da Allah. Musa da ya zo suka zance da Allah bai ga Allah ba, sai ma ƙarshe da ji shauƙin magana da Allah sai ce arini anzura ilaika, Allah ka nuna mun ganka mana. Sai Allah ce mishi ujiba bilanta, ba zai yi ba, baka isa ba, lan tarani, amma la walakin zur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tara. Kalli dutsen nan, ya fi ka tauri, ya fi ka girma, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka abubuwa da yawa. Idan yana nan za ka iya gani, idan ka ga dutsen nan baya nan to ka zama balle kai mai fata da kashi a jikinka. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka, dutse ya rugurguje. Musa harwa Musa, Musa ya ga hasken dutse ya faɗi sa'iƙa ya suma. Kaga Musa kenan. Shi ko manzon Allah ya tashi ya je sama ya ga Allah. Allah ce mai ma za galbasaru wa ma dage. Wani ya ce mashi a fatu marunahu ala ma yare, yanzu za ku ja da shi akan abin da ya gani, wala qar wallahi ya gani shi, ya ga Allah. Musa bai gani ba, ya suma, ya farfado, ya rufe fuskar shi haka, ya zo gida a haka, sai da kwan uku ko matan Musa ta ga Musa ta ga fuskar sai ta suma, ƙarshe ma ta mutu. Duk wanda ya ga Musa Kafin kwana 3 zafin bai sauka ba zai mutu. Bai faga Allah ba. Amma manzo Allah da ya ga Allah ya je suka yi zance da shi, ya sauko a wannan daren ya shigo ɗakin Ummu Aimana ta gan shi, ba abin da ya same ta. Gari ya waye, Abu Jahil ya fara ganin shi, babban makiyin shi ya gan shi. Sannan Annabi Musa sun yi zance da Allah, wahayin da aka mar Allah ce ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa hushu biha ala gani wa li fiha ma'aribun ukhra, qala alqiha ya Musa, fa alqa fa idha hiya hayyatun tas'a, qala khuzha wa la takhaf. Karshe Allah yake ce mashi to sa hannunka akan hammatanka ka fidda shi bai da'a min gairu su ayatun ukhra, idhhab ila fir'auna innahu daga, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Harun akhi ushdud bihi abi wa shirku bi amri kay nusabbihaka kaseera wa nadhkuraka kaseera innaka kunta bina basira, qala qad utitu su'ulaka ya Musa. Wannan shine wahayin Musa, an tallata shi a tire. In aka ce general meeting na official aka yi, wanda ba official ba ya kamata ya san me aka yi? Bai kamata ba a yi meeting ba ka a ciki kaji abin da aka tattauna ya zama sirri. To gashi an tallata mana alqur'ani, Qur'ani ya tallata mana abin da Musa ya yi, amma da aka zo na kan Annabi Musa Allah ce ba wanda ya sai sani a halitta. Kawai sai ya ce mana fa auhe ila abdihi ma auha, yayi wahayin abin da ya bayan shi kawai. Aisha ta ce wai me aka muka? Ya ce Aisha, Allah ya rufe sirrin abu zan buɗe ba. Duk mahaluki banda Allah da nan ba wanda ya san ma ɗin nan. Ana ce kurmin baki ko? To nan ne kurmin baki na asali. Kurmin baki mai sa ilimi bai bantaka. Duk inda ilimi zai surutu ya zo kan kurmin baki ya ce wallahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Ma'aiki kenan ai kurmin baki ba ka fasaruwa sai shiru.
Allah ƙara son ma'aiki.
Eh, sai ga mai karatu ya ce alif lam mim sad, to ana sauran fa zai ce Allahu a'lamu, shi bai sani ba.
Allah ƙara son ma'aiki.
Shi kenan sai mu da lafiya. To kaga manzo Allah ba a san me aka mashi wahayi ba. Wahayin Musa, Allah ya ce mashi wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannun damanka? Me ya faɗa? Sanda ta ce. Me kake da ita? A hushi biha ala garin, ina ka kaɗan ganye wa dabbobi na. A tawakkau alaiha, ina jingina da ita, in dogara da ita, ina ka kaɗan ganye, wani fiha ma'aribun, ina da wasu bukatu ma daban da ita. Idan Musa na tafiya cikin dare ya rasa ɗaki, in ya aje sandan sai ta zama ɗaki da ƙofa da shimfiɗa da komai, ya shiga ya yi baccin shi. Da daddare da safiya ya bugi ɗaki ya zama sanda ya rataya bin shi ya wuce. In ya tafiya ya ji yunwa sai ya dasa sandan, sai ta yi ganye ta yi ya tsinka ya ce koshi ya kama sandan shi ya rataya ya wuce. In yana sha'awar nama ya jefar da sandan sai ta zama barewa ya kama ya yanka ɗibi iya inda zai ci, ya gasa ya ci, ya bigi sauran ta zama sanda ya ɗauka tafi. Ya sa ma'aribun ofara, ina da wasu bukatu daban akan sanda. To kaga bai maganan matan shi ba a wajen, bai maganan ƴaƴan shi ba, gashi ya zo halara ta ƙarshe suna magana da Allah, amma ta sanda yake. Amma manzon Allah da ya je ya ga Allah, Allah ya ce mishi ana Allahu, ni ne Allah, ni ne Allah. Abu da bi tahiyati, ka fara gaisuwa. Manzon Allah ba sanda ya ce bai ce attahiyatu lillahi. Musa har ya gama bai kira sunan Allah a wajen ba. Asaya atawakka'u alaiha wa hushi biha ala ganami, wani bi hadda dabbobi sun samu shiga wajen zance da Allah. Amma manzo Allah sai ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Maki shi ya zo, wanda ya zo sai aka masa sallama, sai Allah ce assalamu alaikum. Wanda ya zo shi ke sallama, amma yau wanda ya zo shi ake wa sallama. Turka shi wani abu sai manzon Allah. Allah da kan ya ce mishi assalamu alaika, aminci gare ka ayyuhan nabi'u, ba matsala tsakaninmu da kai, an baka aminci, babu wani ranar da za mu shiga wani abu tsakaninmu da kai. Yana jin an kawo shi sai gobe ya kawo mu, shi ba sanda ya kawo ba, mu ya kawo. Ya ce assalamu alaina, duk al'umma na to wannan abin Allah a shigar da su. Ba hatsi ne ce ba zai maulidi ba, kai kai, saboda baka da mutunci, rashin mutunci. Sun haka ya kawo mu assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Sannan Musan nan sai gana sai ce Ubangiji Tun izhab ila fir'auna, Allah ya gaya mashi ka tafi wajen fir'auna, shi annabi banu Isra'ila da Kibdawa, babban kafirin shi Abu Jahil, ai Fir'aun. Sai Allah ce izhabu ila fir'auna innahu daga, ka tafi wajen fir'auna ya sha tafi ƙarfin cikin shi. Shi ko manzo Allah ya Allah ce ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba wajen mutum ɗaya ba ne, duk duniya ka aiko shi. Duk annabawa mazaɓa ne, kansuloli ne, maki shi ke mallakan duka. Kowane ɗan mazaɓa ake bashi, kowane mazaɓa ake bashi, kowane mazaɓa ake bashi. Amma manzon Allah kafatan linnashi basiran wa nazira, duk duniya kai annabinta ne. Musa da ya ji haka ka tafi, sai ce rabbi ishrah li sadri, Allah ka haskan kirjina in samu ilimi tatacce abin da za mu yi muƙabala. Manzo Allah bai roƙa ba, sai Allah ya ce mishi alam nashrah laka sadrak, ai mun haska maka kirjinka, ba ka yi roƙa ba. Musa ya da ya roƙa rabbi shrah li sadri, manzo Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, sai ya ce wa ana anka wuzraka, duk nauyi akan kaman sauƙi, ba wani mutumin saboda san ka da zai mana ba daidai ba. Annabi yan qada haraka wa rafa'ana laka zikraka, mun daga ambatanka. Musa ya ce rabbi wa sirri amri, ka sauƙaƙe mun na kai manzancin nan cikin sauƙi. Sai Allah ya ce manzon Allah inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wani ya ce mashi wani qayyasanna alqur'ana lizikri hal min muddakir.
Allah ƙara son ma'aiki.
An sauwaƙe mar komai. Musa yana neman sauƙi. Wa sirri amri wa halul uqdatan min lisani, Allah ka gyaran harshe na in faɗi gaskiya. Manzo Allah kan ya ce, sai Allah ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Kan ya ce Allah ya gaya mar haka. Ka gani? Sannan da Allah in wa ila ya Musa ya je wato wa lokacin yafqahu qawli subangin shi. Ka gani? Waje alli waziran, ka ban mataimaki min ahali, daga ahalina. Kan Allah ce mai ga wanda nake so, sai ya faɗa wa Allah wanda yake so, wanda Allah da ma'aiki wajen Allah ba zai ga Allah haka ba, shi kuma ba sai ce wa Allah ga wanda nake so, sai wanda Allah ya bayar. Amma Musa da kan ya ce Harun, Harunan nan shi nake so, Allah ce na baka. Manzo Allah sai Allah ce mishi, ya Allah ce mishi wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi yuzhiruhu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujudi zalika masluhum fit tawrat. Sai ka ce wa Allah wannan shine misalin sa a Taura, wa ma musluhum fil Injili. Me misalin sa a cikin Linjili? Sai ka zar'i, ai kaman shuka ne ma'aiki na kharaja shat'ahu, ya fidda haula bi Abi Bakari, fa azarahu bi Umara, fastagalaza bi Usmana, wastawa ala suqihi bi Aliyin, yujibu zurra ali bihim al-kuffara. Maki Allah ce ya maki ce Allah ban wazirai guda huɗu, biyu isnani min ahli sama, isnani min ahli al-ardi. Abakar da Umaru wazirai na ne akan doron kasa, Jibrilu da Mika'ilu a sama wazirai na ne a sama. Musa ɗaya ya samu, Harunu shi ɗin ma ranan sai da ya riko da gemun shi da gashin goshin shi saboda ta ɓaci. Ka gani? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaga tsakanin shi da Musa. Musa lokacin da aka cuce shi, banu Isra'ila idan an zo bakin ruwa za a yi wanka, Musa sai ya koma can gefe saboda kada a ga al'aurar shi a matsayin shi na annabi. Kowa ya zai miƙe ya tube ta wanka. Musa wai ya banu Isra'ila ka san sa taurin kai, ai Musa nan da ba shigowa cikin mu, ai yana da kayan maza ne, idan yana kunyan kar a gani shi yasa ke boya. Shikenan akwai dutsen da Musa ya cire kayan zai wanka ya aje. To ranar ya yi wankan ya zo sai dutsen ya gudu, sai ya bi shi, sai dutse ya gudu, yana ce saubi hajaru hajarun saubi hajarun saubi, dutse kaya na, dutse na ta gudu, Musa na bin shi har Musa ya zo cikin banu Isra'ila a haka su gabe da kayan maza. Allah tsarkake shi. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kallazina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Wanda suka yaka Allah an ce su, Qur'ani bai gaya mana ba. An tsine musu albarka, Qur'ani bai gaya mana ba. Sun mur cuta ta ƙarshe. Amma manzon Allah na kamar makamancin haka, sai Allah ce innal ladzina yuzuna Allah Wancan azo Musa, Musa ka aka cuta ji Allah ba ruwa na cikin, ba ruwan Allah, cutar Musa ba taɓa Allah ba, Musa zalla aka cuta. Na ga taɓa ma'aiki sai Allah ya fara da kanshi, ni yuzuna Allah, ni aka cuta, wa rasulahu, da annabin shi. Sai ya ce to su sani la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah ya la'ance su duniya da lahira, wa adda lahum azabun muhin, ya tattala musu azaba ta wulakanci. Wancan kawai Allah ce fa barra'ahu Allah bima qalu wa kana inda Allah wajiha. Musa da Allah ba shi idan kudura, sai Allah ya ba shi idan kudura guda ɗaya, wali tusni ala aini, ala aini. Manzo Allah sai ka ba shi jami'i, fa innaka bi ayunina ratata. Wannan ainu guda ɗaya, tusni ala aini, manzo Allah innaka bi ayunina, a ayunu jami'i rutata, Allah ba wa aiki kariya. La hawla wala quwwata illa billah. To kaga Annabi Musa kenan. Sannan Annabi Musa nan a matsayin shi a wajen Allah yana da da'atul abara da sayyi'atul muqarrabina, yana da abin da yake jin tsoron isa gaban Allah ran alkiyama da shi banda manzon Allah. To sai mu ƙyale Musa haka, sai mu dawo kan Annabi Isa. Annabi Isa ya suka yi da Alqur'ani? Qur'ani yana gaya mana ne duk in ka duba in ka fahimci Qur'ani, duk annabawa Allah yana shimfiɗa ne, ma'aiki na wuciya kansu, su ne shimfiɗan ma'aiki ya bi ta kansu ya wuce. In banda ana son ka gane girman ma'aiki, me ya kai sunan Musa a cikin littafin? Har sunan shi fi sunan ma'aiki yawa. Ba fa littafin shi ba ne. Har Maryam mata da sura, amma babu Fadima, ba Khadija, babu suran Aminatu, amma Maryam gata da sura. Dan a gane girman shugaba alaihi salatu wassalam. Amma abun ba kuwa ke bai kulun kulu fito ne gauta kakan kulu fito layo in ka cika su ne baba romo shirin ba shi ba baba.
Allah ƙara son baki.
Joɗa joɗa jala. Eh eh, joɗa joɗa joɗa. To kaga irin Alƙur'ani kenan. Kaga Annabi Isa sai zama shi ko Allah ya ce mashi wato shi kalimatuhu ruhun lahi wa kalimatuhu, ruhi ne na Allah, kuma kalmar Allah ce alƙaha ila Maryama, kalma ce guda ɗaya. Sai Allah ce manzon Allah, shi manzon Allah ya ce mana innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi. Manzon Allah shine kalimatu jam'i, shi Isa kalimatu ne alqaha ila Maryama. Manzon Allah kalimatu ratata yake shugaba. Shi kuma manzon Allah ya Allah ce mashi wa ma arsalnaka illa rahmatan alam, duk gaba ɗaya kai rahama kowa ne. Amma Musa ai ma Isa sai Allah ya ce mashi rahmatan minna, rahmatan minna. Min misali ka sa aska ka yanke rigar nan, sai ka ɗauko ɗan wani abu da ka yanke ka ce wannan hazihil hirka, wannan ƴar ƙyallen min hazihil qamis, daga wannan ne min tab'idi, an ɗebo ɗan kaɗan an fassara da yawa. Ya ce rahmatan minna, ɗan kaɗan aka ɗebi rahamar aka ba wa Annabi Isa. Sai ran da ya bar duniya sai rahama ta ƙare. Duba duk nasara Isa suke so kuma wuta suke tafiya, da rahama tana nan aljanna za su tafi. Duk nasara ba mai zagin Isa, duk nasara Isa suke so, amma Allah tsine musu albarka ke dan rahama ta ƙare tun ran da minni yar kaɗan ce. Wanda shi kuwa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, alam gaba ɗaya ko ma waye rahamar manzon Allah rahamar shi ne. Sannan idan muka koma babban mu'jizan Annabi Isa, ai Annabi Musa, Annabi Ibrahim an jefa shi a wuta, aka ɗaure Namaru zai jefa shi a wuta, sai Allah ya ce mashi qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahima. Manzo Allah ba wanda ya sai kama shi ɗaure, babu, duk kafircin kafiri. Shi yasa ran da za su buga da Umar ya fi ɗan Khalaf, a ran da aka dawo Uhudu ya zuwa kan alfadara kif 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 kif, ma'aiki ga raunin da ya dame shi, sai ya ce manzon Allah Tun a Makka nake ba ta alkama ne alkawari a kanta zan kashe ka. Sai kafirai yawan suka ce kai Umayya ba a haka da shi. Su ma suka ce duk abin da zaka kai da yan gefen nan ba yi taɓuwa, ba yi taɓuwa. Ya ce shi ko da shi zai yi. To yanzu wanda ba a yi da shi ba ya ɗauko mashin shi haka ya yi mage ce, sabai suka taso mage ce a'a ku dakata kawai tsaya da ni ya ce zai yi. Ya tsaya ya riƙe mashi haka zai zuro ta, ya riƙe mashin, maki kuma na zuwa hannun shi ba komai, yana zuwa hana ɗan tangadi saboda jinin shi dai zuba da yawa. Maki na zuwa sai haka a bashi ya wani sabi miƙo masa sanda, sandan nan da aka miƙa mar da ya riƙe tsakanin a bashi ya riƙe, Jibrilu har zuwa ya karɓa ya je ya tuƙa ta a jahannama ya ɗauko. Ba haka da shugaba. Umar ya ɗan Khalaf ya ɗaga mashi ya ba da haƙarƙari shi fili wa ma'aiki. Ma'aiki ya ɗauki sandan nan ya duka mara haƙarƙari sai yankwane kamar ka ɗaure da biredi ka jefa cikin garwashin wuta, sai yankwane ga baki ɗaya. Ba a haka da shugaba, wani ɗan adam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi Annabi Ibrahim an kama shi an ɗaure shi, da aka jefa shi a wutan sai Allah ya ce mu wuta karki ci mu, karki ci Ibrahim, abin da kawai ki ci iya igiyan da aka ɗaure shi shi zaki ci. Annabi Ibrahim a cikin wutan sai ya kishin gida haka, na maluzu ya leko ya ga Ibrahim a kwance cikin gumaguman wuta. Ya ce ka Ibrahim, Allah ne naka ba Allah ne. Wai Allah ka Allah ne. To sai zama wannan matsayin ba wa aiki aka ba wani sahabin shi ne kuma ma matsayin Annabi Ibrahim din sai aka ba wani ba ma sahabin shi ba, almajirin sahabin shi Muslim al-Khalwani. Muslim al-Khalwani wataran a Yemen akwai wani mutum da ya ce shi annabi ne, shi ma a Sodar Ansi ya ce shi annabi ne. Sai kira Muslim ya gaishe musulmi ne bin manzon Allah, sai ya kira shi sai ya ce ni annabi ne, me kake faɗa kan annabtaka ta? Sai ya ce ban san annabtakanka ba. Idan Muhammadu ba ya ce annabi ne shi na sani. Ya ce ni za ka gaya haka? Ya sa aka ɗaure Musulun, aka haɗa wuta rigirgi, aka ɗauki Musulun aka jefa shi a ciki, shi ma sai ta ci iya igiyan, shi ma ya kwanta ya tabbaci shi mai masan me ake ciki ba, ya samu katifa mai kyau tabbaci. Abin da aka ba wa Annabi Ibrahim ma'aiki ya wuce nan wuri nan, sai dai aka ba wa wani mutum ba sahabin shi ba, almajirin almajirin shi. Sannan Annabi Musa yana da sanda, sanda in ya jefar da sandan sai ta zama ɗaki, ta zama kaza. To faƙan nabi'ina fi khalqin wa fi khuluqin wa lan yudanuhu fi ilmin wala ƙarami fa kulluhum min rasulillahi multamisun garban min al-bahri aw rashwan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqlatil ilmi aw min shaklatil hikami. Musa sai ka bai sanda, to maki ya wuce sanda, ya wuce sanda. Shi ya ɗau sandan ne fa ya bugi ruwa da ita ta fashi, ya ɗau sandan kuma ya bugi dutse aka samu ruwa. Idan sirke Musa da kai fa kunna da rabbi asakal hajara fanfajar minhu husnata asharata aina kad alima kullu unasin mashrabahum. To kaga da aka nemi ruwa a wajen Musa sai aka ce gashi ya ɗau sandan shi ya doka. Shi kuma manzo Allah da aka ce ana son ruwa sai ce gashi ya tsin shi, ba jikin dutse ba ne. Dama dutse na fidda ruwa an sani, amma ba taɓa ganin yatsa. In kaga yatsa wani abu na zuba jini ne. Amma baki da haka mutum 300 suka sha suka bar wannan ruwan. Sannan Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, Allah sarki ya ba shi hannu mai haske, in ya ɗauko hannun sai ga yana haske. To shi manzo Allah ba hannu ba ne, jimlan shi ne. Duk duhun dare za ka hangi maki a cikin duhu, duhun dare bai ɓoye shi. Duk inda ake duhu inda gayi can za ka gan shi. Ka san mu kuma tocilan mu mata fi mu haske. Da daddare ga mutum ga tocilan baka ganin shi, mutumin namiji ne, mace ce, dogo, gajere, a'a yaro ne babba, baka sani kawai gane gare tocilan tana zuwa.
Saboda ɗan dukuru ne, ɗan dililim yake, ba a gane shi. Sai ya zo da ƙyar da ƙyar za ka gane shi, shi ban kana da gulab a idonka mai ƙarfi. Kaga Musa hannu ne, manzala kuma jimrin shi ne. Sannan Musa, ai Annabi Isa ya rayar da maka'ai da mutattu. In an zo ana neman mutum ya mu'ujiza, in kai annabi ne ka tashi wannan. Annabi Isa sai ya dinga haka, Allah ka tashe shi, Allah as'aluka ya Allahu ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya ta addu'a, ta addu'a. Sabon Musa suna, Isa suna ce amin, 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 amin. Can sai ga gawa ya tashi. Shi ko manzon Allah ba haka ba ne. Da wani ya zo ce kai ne annabi, ya ce to ƴata ta mutu tana kabari, ba zan ba da gaskiya da kai ba sai in ka tashe ta na gani. Da ta tashi na san kai annabi ne. Ma ke ce na ne kabarinta. Aka taho ga ta kabari. Ana zuwa cikin kabarin maki sai kira sunanta. Wance tana cikin kabarin ce labbaika wa sa'adaika ya rasulullahi. Sai ce mata fito, iyayenki sun fito. Sai ta buga kasa sai ga ta ta fito. Ba addu'an da yi. Ka gani? Ba addu'an da yi. Shine wai fadar bege yake cewa Isa ma na ga ce na ji ba da Isa ya tada ba, shi ma Isan ba da Isa ba ne, sai da addu'a. Amma ma ke da Isa ce kawai fito, ba addu'a. Abu mai wahala rayar da matacce, ko mai bacci ba za ka mar wannan gadaran ba. Ka zo ka ga mai bacci ka ce kai tashi, wani sai ka haɗa fa da ruwa, ka yayyafa, ka yayyafa da ƙyar da ƙyar za ka tashe shi. Ka gani, wani ma haɗa duka. Ka gani? Amma ma'aiki gawan ba mai, ba wai ba, a'a, ya ce kai tashi, kai tashi, sai ta fito a cikin kabari. Sai manzo
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ملے رحمتوں کی عطا میرے مولا۔ محمد سيد